Masu bibiyan mu a wannan shirin mu na musassirin Alkur'ani, in Allah yadda yau za mu yi magana akan wasu ayoyi guda biyu a cikin Alkur'ani. Aya ta farko, wa ma anta bihadil umyi, bihadil umyi an dalalatihim. Wannan a cikin Suratun Namli, aya ta 2, wa ma anta bihadil umyi an dalalatihim. A wannan aya ta cikin Suratun Namli, wa ma anta bihadil umyi an dalalatihim, akwai wannan ya'un. Amma a cikin Suratul Rum, wa ma anta bihadil umyi an dalalatihim, sai aka goge wannan ya'un. Hatta Hamza in yazo yana karantawa wa ma anta tahdil umya an dalalatihim, akwai ya'un. Amma anan wa ma anta tahdil umya an dalalatihim. Idan duk ayoyin iri ɗaya ne, komi iri ɗaya ne. Wa ma anta bihadil umyi an dalalatihim in tusmi'u illa man yu'minu bi ayatina fahum muslimun. Amma wannan an tabbatar da ya'un, wannan an yi hazafin ya'un. Me yasa? Dalili shine a wannan aya da aka tabbatar da ya'un aka yi ƙarin harafi, ana magana ne da Yahudawa, domin kissar ta fara da bayani akan Banu Isra'ila. A cikin Banu Isra'ila nan waɗanda suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama kaɗan ne. To wannan yasa sai aka tabbatar da wannan ya'un dan a tabbatar da rashin shiryarsu. Amma cikin Suratu Ar-Rum ana magana ne da Annabi sallallahu alaihi wasallama da mutanen Makka, tun daga wa yawma idhin yafrahu al-mu'minuna bi nasrillah har zuwa wa laqad arsalna min qablika rusulan ila qaumihim faja'uhum bil bayyinat wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Mafi rinjayen kafiran Makka kuma sun yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi sa sai aka goge wannan dan a nuna yawan imanin wayannan da shiryarsu. Shi yasa idan kana karatun Alkur'ani duk ayoyin iri ɗaya ne, amma in za ka tsaya a nan sai ka ce wa ma anta bihadi. Amma in za ka tsaya a nan ka ce wa ma anta bihadi. Ma duk kuma karatun iri ɗaya ne. Kuma in za ka karanta ko an tabbatar da wannan ko an goge ta, karatun ɗaya ne, ba zai canza ba. Amma dan a nuna maka Alkur'ani wannan ya ta'addasa anil yahud wa hadha yatahaddasu an kuffari Makka alladhina amanu aktsaruhum bin nabi sallallahu alaihi wa sallama. Wa kullu hadha min asraril Qur'anil karim, wallahu ta'ala a'lam.